Wa khabaru tazawwujuha wa hiya bintu sab'in wa bina'uhu biha wa hiya bintu tis'in akhrajahu al-Bukhari. Haka labarin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri Aisha 'yar shekara 7 kuma ya tare da ita 'yar shekara 9, shi ma Bukhari ne ya fitar da shi a cikin mujallad na 9 na Fathul Bari, shafi na 163, fin nikahi, a cikin kitabun nikahi, babu inkahin rajuli waladahu as-sighar, babun da ke bayani akan mutum yayi ma 'ya'yan shi ƙanana aure, ba mata kaɗai ba har maza ana yi ma 'ya'ya ƙanana aure. Sahabbai suna yi. Yaro ɗan ƙanƙani ɗan shekara 6 ko 7 za a iya mishi aure, babu abin da ya hana. A ci gaba da riƙe shi, ana riƙe mishi mata har da zai iya riƙe mata kuma. To haka kuma 'ya mace ƙanƙanuwa ana yi mata aure. Babu wanda ke suka wannan sai zindiki ko jahili. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, sahabbai sun yi, babu laifi a cikin shi ko misƙala zarratin a tarbiyya ko a kiwon lafiya ko a al'adu ko a zamantakewa, babu laifi ko misƙala zarratin game da auren ƙananan mata. Hasali ma ya fi albarka da falala fiye da auren mata wanda suka tsufa. Yes, akwai karatun a cikin Fato Sahih Bukhari shi kanshi, falala auren 'yan mata da Bukhari ya gama kawowa, ya kawo, ya kawo, ya gare kamar yayi son kai, sai kuma ya magana akan falala auren zawara su ma, ya dan kawo musu hadisan su ma. Amma sai da ya fara da wancan ya cika karatu a ciki, je karanta kitabun nikahi. Da haka mata 'yan ƙanana 'yan shekara 12, 13, 15 zuwa 18 sun fi komai daɗin aure. Saboda sai yadda ka sa ta akan tarbiyyar da ka ɗaura ta, su suke da lafiyayyen mahaifa wanda za ta haifa maka 'ya'ya lafiyayyu, sai ta zubo 'ya'ya, wanda kuma shine albarka aure. Yanzu ne aka samu wasu zindiƙai bayan turawa da wasu jahilan mata da waɗanda kota da baƙi ba su iya ba suna magana a madadin al'umma. Kowaye ƙarya ike, zindiƙanci ne jama'a. Ba za mu saurara musu ba, saboda mene? Wannan suka tana kaiwa ne har kan Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. Da haka babu ɗaga kafa, kowaye ya faɗa ƙarya yake kuma tura.